Idan ɓarawo ne ko ba yarda da kowa, gani yake kowa ma ɓarawo ne. Mutum idan maƙaryaci ne ko gani yake kowa maƙaryaci ne. Idan wato a mutum a mazinaci ne, gani yake kowa ma mazinaci ne. To Masussuka, wannan abin da yake yi na gaba da addinin Musulunci, na rushe Musulunci, saboda kwangila ya ɗauko, ana ba sa kuɗaɗe akan wannan abin da yake yi, yana cuwa-cuwa, ya tafi ƙasan Oman ya je musu ƙarya da sauransu, yana samun kuɗi. To gani yake duk wani mai da'awa a duniya yana yi ne domin ya samu kuɗi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah mun gode maka. Yanzu dai kam Allah ya gama yanke hujja ga dukkan wani mai sauraron Masussuka. Ko ƙwaƙwalwar kifi kake da shi, to an zo gurin da ya kamata ka gane waye Masussuka. Masussuka maƙiyi Allah ne, maƙiyi addinin Musulunci ne. Don Allah, ka taɓa ganin wani musulmi wanda yake jin haushin ana shiga addinin Musulunci? Ka taɓa ganin musulmin da ke jin haushin wani domin yana musuluntar da waɗanda suke ba musulmai ba? To ga Masussuka nan ya shiga cikin rigan Musulunci, amma yana jin haushin waɗanda suke musuluntar da waɗanda suke ba musulmai ba. Yana jin haushi saboda ana shiga addinin Musulunci afwajan afwajan. Kiristoci na musulunta, masu bautan dodo na musulunta, masu tsafi suna musulunta. Masussuka baƙin ciki da takaicin ganin ana shiga addinin Musulunci ya hargitsa shi, har ya kasa ɓoye abin da ke cikin zuciyarsa. Ya fito duniya ya bayyana wa duniya cewa wannan abun fa na damunsa, ya kasa haƙuri ya ɓoye wannan munafincin a zuciyarsa. Allahu akbar! Allah ta'ala ya bayyanar da kowaye Masussuka ga kowa, ko mai ƙwaƙwalar kifi ne. To ya kamata a ce yanzu dai kam ya fahimci waye Masussuka. A lokacin da fa yake jin haushin Baban Chinedu da Ashaka saboda suna zuwa musuluntar da waɗanda suke ba musulmai ba, a lokaci guda fa akwai kuma waɗanda suke ba musulmai ba, Kiristoci, suna zuwa ƙauyuka na musulmai suna ruɗan jahilai, suna kafurtar da su, su mayar da su addinin Kiristanci. Ya san da haka. A wannan satin nake kallon bidiyon wani fasto ya tafi wani ƙaramar hukuma a Kano, yana murna cewa sun buɗe wani coci. Masussuka san da wannan fa, suna zuwa garuruwanmu na musulmai suna ruɗan wasu jahilai su mayar da su waɗanda ba musulmai ba, amma wannan bai dame sa ba, bai taɓa tsokaci akan wannan ba, bai taɓa nuna baƙin cikinsa da takaicinsa akan waɗanda suke wannan aikin ba. Baƙin cikinsa da takaicinsa ya sauke ne akan waɗanda suke musuluntar da waɗanda suke ba musulmai ba. Abin da ke damunsu ana shiga addinin Musulunci. Allahu akbar! Allah ta'ala ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah ta'ala zai bayyana da dama abin da kuka kasance kuna ɓoyewa. Gashi Allah ya bayyana da abin da ke cikin zuciyar Masussuka. Wai sai ya zo da wani shubuha don ya ɓadda sawu, sai ke cewa wai ai abun da Baban Chinedu da Ashaka suke yi na ɗaukan wato Bible su tafi suna fassarawa wa wato Kiristoci domin su kafa musu hujja da abin da ke cikin littafinsu. Yace to wannan abin da suke yi zai tada fitina, ai su ma Kiristocin za su zo su dinga wato a ɗaukar Kur'ani su ma suna fassarar da suka ga dama, to wannan ai za ta da fitina ne. Kaji Masussuka ɗan renin hankali. Don Allah, wa ya kamata a yi wa wannan nasihar a duniya sama da Masussuka? Wannan nasihar nasa ya kasa faɗabbakawa a kansa. Don Allah ‘yan uwa, wani jami'a cikin jami'o'in Musulunci Masussuka ya tafi ya karanta ilimin hadisi? Don Allah, wani malamin hadisi ne wanda aka yarda malamin hadisi ne wanda Masussuka ya tafi gari gabansa ya karatu ilimin hadisi, ya faɗa ce ga wani kaza, duk duniya an yarda malamin hadisi ne, ya je ya karatun hadisi a wajen wannan mutumi? Babu. Bai da certificate akan ilimin hadisi, bai da wani malami ƙwararre na ilimin hadisi da ya karatun hadisi a wajensa. Kuma dukkan wanda ya san ilimin hadisi, komin kankantan iliminsa a hadisi, ya san cewa Masussuka jahili ne, ba abin da ya sani a ilimin hadisi. Amma sai ya ɗauko manya-manyan littattafan hadisi ya zo yana fassarar gatari, yana fassarar da ya ga dama. Addir'u, bai san fassarar addir'u ba, bai san hadisi marfu'i ba. Abin da fa 'yan firamare a ilimin hadisi ya kamata su sani, Masussuka bai sani ba. Amma gashi ya ɗauko hadisai yana fassarar da ya ga dama, fassarar gatari. Bai yi wa kansa wannan nasihar ba, ya ce haka zai tada fitina. Ya ɗauko littafin da ba fanninsa ba ne, ya ɗauko ilimin da ba karantawa yi ba, ya zo yana wato.
Fassarar gatari, bai ɗabbaka wannan nasihar a kansa ba. Amma yayin da ake shigar da wasu addinin Musulunci, abin da ya kasa ɗabbakawa a karan kansa, to wato gigicewa na gabar addinin Musulunci ya tunzuro shi, ya zo kuma wai yana yi wa wasu nasiha. To Baban Chinedu fa ya fa karanta wannan abu ne, Muqaranatul Adyan, shi karantawa yayi. Kai kuma Masussuka ba inda ka karanta ilimin hadisi, amma ka zo kana yi wa hadisan Manzo Allah fassarar gatari. Shi kuma Baban Chinedu ya karanta Muqaranatul Adyan ne, na jin yana da certificate akan wannan. To ka zo kana masa nasihar da kanka ya kamata kai wa wannan nasihar, amma saboda ka mayar da mabiyarka jakai, yasa ka zo kake gaya musu wannan abun. La haula wala quwwata illa billah. Sannan a lokacin da yake fa wannan maganar, ya fa sani cewa Kiristoci ɗaukar fa wasu suke yi su kai su wato a ƙasashen Larabawa, su zo fa su mayar da wanda yake ba musulmi ba, su zo su mayar da musulmi wanda ba musulmi ba, su ɗauke sa kuma su kai sa ƙasashen Larabawa. Ba kuma ya je koyi addinin Musulunci ba, Larabci kawai zai zo koya, ya zo yana wato fassarar da ya ga dama wa wato Musulunci ɗin. Masussuka san da wannan, bai taɓa tsokaci akan wannan ba, sai akan su Baban Chinedun da karantawa ma shi Baban Chinedu. To a nan za ku gane waye dai Masussuka, maƙiyi Allah ne, maƙiyi addinin Musulunci ne. Sannan sai abu na ƙarshe kuma sai ce ai cuwa-cuwa suke yi, suna wato tara kuɗi ne ta wannan hanyar da suke na da'awa, wato cuwa-cuwa suke, kuɗi suke samu. Allahu akbar! Dama Larabawa sun faɗa, suka ce idza sa'a amalul mar'i sa'atu dhununuhu. Laraba suka ce mutum idan ɗan banza ne, to gani yake kowa ma ɗan banza ne. Wato mutum idan ɓarawo ne ko ba yarda da kowa, gani yake kowa ma ɓarawo ne. Mutum idan maƙaryaci ne ko gani yake kowa maƙaryaci ne. Idan wato mutum mazinaci ne, gani yake kowa ma mazinaci ne. To Masussuka wannan abin da yake yi na gaba da addinin Musulunci, na rushe Musulunci, saboda kwangila ya ɗauko, ana ba sa kuɗaɗe akan wannan abin da yake yi, yana cuwa-cuwa, ya tafi ƙasan Oman ya je musu ƙarya da sauransu, yana samun kuɗi. To gani yake duk wani mai da'awa a duniya yana yi ne domin ya samu kuɗi, tunda wato shi aikinsa ne. To gani yake kowa ma haka yake, kowa ma na da'awa ne domin ya samu kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kun gane a nan, saboda shi ɗan cuwa-cuwa ne a harkarsa na da'awa, to gani yake kowa ma cuwa-cuwa yake yi. Laraba suka ce idza sa'a amalul mar'i sa'atu dhununuhu. Muna fata Ubangiji Allah kare mu da bata, Ubangiji Allah tabbatar da mu a addinin Musulunci. Amma dai yanzu kam Allah ya gama yanke hujja ga dukkan wani mai sauraro Masussuka lokaci yayin da za ka gane maki Allah ne, maki addinin Musulunci ne. Ubangiji Allah tabbatar da mu a Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.